Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, na dawo. Khadija, autan mawaƙa ko? Na ji martaninki. Amma abin da nake so ki gane, in kika kalle ni sama da ƙasa, kin san na wuce saninki, kin san kuma na wuce matsiyaci da ke kirana. Khadija, ani na wuce matsiyaciya. Tunda Allah ya bani lafiya, ya bani nisan kwana, ya bani komai. Kuma abin da nake so ki sani Khadija, ni halak ɗina nake nema, ba haram nake ci ba. Kuma ainihin arziki nake nema, ban taɓa neman haram don wata manufa ba. Ina neman halak ɗina ne kawai. Kuma tukuna barin gaya miki, ba ke ba, duk faɗin gidanku kaf wallahi na fi su. Na riga na yi gaba. Kafin kuma ki kamo ni sai kin ci bala'in wahala a rayuwanki. Kina ji? Don haka ina miki jan kunne na ƙarshe. Ki fita hanyata. Ki daina shiga harkata, don wallahi wallahi idan kika ƙara shiga harkana duk abin da na ga dama zan miki. Na hau yanzu YouTube na ji irin magana da ke. To amma kawai dan ina tuƙi ne, dan bana buƙatar irin tension a kaina. Ni ina da abin yi, ke kuma na kula ba ki da wani abin yi, shi yasa haka. Ba damuwa, ki zo ki yi biyayya a taimaka miki. Da fatan kin gane me nake nufi ko? Ki zo ki yi biyayya ki dawo kai in taimaka miki. Amma ba wai surutun da zaki auta mawaka ki zo kina wani tici tici. To na kula dai ke da wata manufa ke a gari. Ni abin da miki ya riga ya wuce, saboda na faɗa miki abin da ke raina. Amma tun da ke kin ce yanzu aka fara abun, to yanzu aka fara, mu ci gaba da yi. Ba na buƙatar ragowar ki ko mun ƙala zarratin. Khadija auta mawaka, kina ji na? Ba na buƙatar ragowar ki ko da ta minti ɗaya. Ina jiran amsa. Duk abin da ki faɗa daidai niki da in baki amsa. Amma fa ina son ki gane na riga na wuce ki. Kin gane me yake nufi ko?
Da ni. Da yanzu ni ma na shiga na kalli zuwa zan kirawo ne ya kama mu na ma ina da babban waya. Yanzu ni wa zan kirawo ne kuma?
Sun fara auren ƙuruciya.
La To da namu subscribe.
Jafar Zaria TV. Na danna. Sun fara saki. Kuma na gaya ma manyan jarumai aka sa.
La kaga hoto, kaga hoto.
Raɗau. Murya raɗau.
Ah, to yanzu abin da za a yi, za ka bani aran taka. Yau Laraba ko? Yau dama suka fara saka shi. To wani satin ka taimaka min kafin a kawo min babban waya. Ni ma na shiga na ga wannan shiri na biyu, tunda wannan satin Laraban nan aka fara jefa shi. To kaga yanzu
A ina zan tsara ma? In hana ido na na kalla? Ai ni ma ni To ka san ya ce za a yi dabara, sai dai mu kalla mu bi ka biyo ni in kana so, kuma sai ma ka biya ni.
Haka za ka yi mun?
To a tun inda na je na yi subscribe, na biya da data.
Kai, amma Jafar Zaria TV sun yi ƙoƙari.
A sun yi ƙoƙari. Kai kana sun sa manyan jarumai.
Bashak, la ila la wayo, kaga sun tsaya kuma inda ma nake so. Kai lalle za a ji hankali. Mu je yanzu na ga wanda ka ɗauko.
Assalamu alaikum masoyana. Sunana Usman Ina Muhammad, wanda aka fi sani da Maharazu Daɗin ko Arewa 24. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV. A nan ne za ku rinƙa samun fina-finai ne, comedies da waƙoƙi dai, abubuwan da za su rinƙa sa ku nishaɗi insha Allah. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV. Mun gode. Duk wani masoyi na ya kasance da wannan tasha mai suna DZ Hausa TV. Ya biyo mu, a nan ne za ku rinƙa samun da wasannin na ama da wasannin dai ragowar saura da komai da ɗan fina-finai da abubuwa. Duk a nan za ku samu Allah da tashar DZ Hausa TV. Na gode. Ku kalla sannan ku danna ƙararrawa, sannan ku rinƙa yi mana subscribe, kuma ku rinƙa yi mana comment a cikin YouTube ɗinmu, ku rinƙa yi mana kuma liking. DZ Hausa TV, farin cikin al'umma. Mun bar ku lafiya, mun gode. TV.
Ok, me zace? Mata, ku kalli wannan tasha tamu mai albarka, mai alfarma. A tasha ce mai wa'azantarwa da kuma faɗakarwa. Wannan tasha wanda ake kiranta da cewa Matafiya Hausa TV. Ku kalle ta, ko ke ko shi, ku kalli wannan tasha, za ta nishaɗantar da ku. A kalli wannan tasha. To ga ɗaya abokin nawa, shi ma ɗan sanda ne, abokin kowa, amma na ƙarya, shi ma na coge ne. Yauwa. Kai wace tasha kake kallo? Dan da shi muke wannan aikin.
Gaskiya.
Nan tasha ta DZ Hausa TV, sai ka danna subscribing, sai kuma ka danna alamar ƙararrawa, inda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye za ka shiga cikin kodin ba ƙaƙƙautawa. Wannan shine ƙudurinmu.
Wannan haka ne, da zarar mai saurare Ka danna subscribing, ma'ana ɗan jan rubutun nan, sai ka danna alamar ƙararrawa, za ka samu sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mu kuma za mu yi ta ƙoƙari domin ka muku sababbin shirye-shirye. Saboda haka a kafta.
DZ Hausa TV yau nake magana. Tashar mu ta YouTube tana da daɗin kallo. DZ Hausa TV yau nake magana.
Assalamu alaikum. To wannan shiri da kuke gani mai taken Rumbun Dariya, na san idan kuka biyo mu a ciki a sannu a hankali, masoyanmu masu kallon mu, to fa za ku ga wannan shiri.
To ba shi kenan ba, wai shin ma wai menene kudirin kuma tukunna a cikin wannan shiri da kuke biye da mu? Na san kuna so ku sheƙe Kodumo ba ƙaƙƙautawa. To ni ma ɗin in ba ni da wani buri illa a ce na sheƙe Kodumo.
A ba wai fa Kodumo iya zallarsa ba. Wannan shiri idan kuka bi mu a sannu a hankali, za kai mai ciki ma za ta iya haihuwa. Ku dai biyo mu a cikin wannan shiri mai suna Rumbun Dariya, da ke da kai da ku da mu gaba ɗaya mu haɗa cikin wannan cakwakiya ta Rumbun Dariya. Mun gode.